Amma yau idan kana bin kafofi na zamani, in ka ga irin fitsarin da mata suke yi da abin da suke faɗi, wallahi in ka fara zubar da hawaye ba zai tsaya ba. Waɗannan mata na TikTok da waɗannan mata na Facebook da suke tallata kansu, suke ta zage-zage, suke ta mai da martani da amfani da kalmomi na batsa, har sai gashin jikinka ya tashi, ka rasa inda za ka sa kanka. Wai su waye iyayensu? Suna da iyaye? Idan suna da iyaye, wai iyayensu musulmai ne? Musulmai ne, to ba su sa su makaranta ba ne? Wani irin makaranta ne suka yi? Dan Allah, wani irin uba ne ya haifi ɗiya wanda za ta shigo kafa da ake yaɗa mutum duniya duk ya gan shi, ta dinga yin fitsara? Dan Allah iyaye, wani irin tarbiyya kuka ba wannan ɗiya? Wani irin rayuwa ne wannan mace ta tashi a ciki wanda za ta iya buɗe idonta ta ɗaga kai ta faɗi kalmomi na fitsara duniya kowa ya ji ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ka shirye mu. Mu kullum fatanmu masu yin wannan abu Allah shirye su. Wallahi ba mu da niyyar tozarta wani ko tozarta wata ko mu nuna ta, amma za mu faɗi magana cewa abu kaza da ake wuri kaza bai da kyau. Fatanmu shine mutane su gyara. Wallahi mu gyara, akwai mutuwa. Mutuwa ba ta da lokaci kuma ba ta ba da labari. Ha? Ba ta ba da labari, kuma kiyama gaskiya ne, kabari gaskiya ne. Wallahi duk wanda wa'azi na mutuwa da kabari bai zama mata wa'azi ba, to wallahi wannan ta yi kuka da kanta. A ce kuma ba wanda zai gaya miki gaskiya a rayuwanki, ba wanda zai miki nasiha ki karɓa, saboda kin kangare, kin zama shaiɗaniya, ba wanda zai faɗa miki. Kina ganin kina da ‘yanci, rayuwarki ce, lokacinki ne, zamaninki ne. Wani irin zamani ne? Allah waddan zamanin da ba za a yi amfani da shi wurin bin Allah ba. Wallahi mu bi Allah, ba za mu yi nadama ba, ba za mu yi asara.